A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, bana gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje aiki?
Ya aiki.
Ta girgizo? Mu je a masa juye.
Ba shakka kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garabasa inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina ma sayan guda guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garabasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Sunana Aminu Ibrahim, daraktan yada dabarun noma na hukumar NADA da ke Kano din.
Ranka ya daɗe, na san cewa NADA tana samar da iri da kuma kayan gona. Bana ma kun samar wa manoma kuma kuna tsammanin cewa abin zai samar da kyakkyawan nagartar da ake buƙata a lokacin girbi?
To alhamdulillah, kafin an wannan tambaya barin dan ja ka baya kaɗan in gaya maka cewa akwai haɗin gwiwa da muka yi da wani project da ake ce mara Kano State Agropastoral Development Project, KSADP, wanda ya ba mu aiki na yin aiki akan waken soya, farin wake da gyada, wanda muke kiran shirin NADA KSADP. A wannan shiri NADA tana ta yi selecting manoma, kuma manoman nan an ba su horo. Bayan an ba su horo kuma ana ba su iri ingantacce wanda muka samo shi daga partners ɗinmu IITA da ICRISAT. Muna ba su wannan iri suna nomawa. Wani irin a ciki yana zama kamar community seed diffusion ne, wato yaɗa iri, domin mun san cewa iri yana ɗaya daga cikin abubuwa masu mahimmanci a noma. To manomanmu kuma da yawa suna da irirrika marasa kyau a hannunsu. To wannan shiri shi ne ya zo da tagomashi da zai wa manoma na saman musu da iri ingantacce a waɗannan crops uku da aka ba mu aikinsu: gyaɗa, waken soya, farin wake. Kuma alhamdulillahi mun karaɗe local government 44 nan da aikinmu, kuma a local government 44 nan mun samar da irarrika masu kyau na gyaɗa da waken soya da farin wake. Bayan wannan kuma mun koya wa manoman dabaru na noman zamani a irin waɗannan crops ɗin insha Allahu. Kuma result ɗin zaka gani, Cewar an samu nasara sosai, domin a da za ka ga manomin da yake samun bai fi buhu 3, buhu 4 a kadada ɗaya ba, yanzu za ka ga yana samun buhu 12, 15 a kadada ɗaya. To kaga wannan tagomashi ne mai kyau insha Allah.
To amma yanzu an zo wani ƙadami da su manoma suna kokawa cewa suna sai da amfanin gona a farashi mai rahusa, amma kuma suna sayan irin zamani a farashi mai tsada, wadda har wasu ma suke fargaba cewa fa za su iya tafka asara a noman bana. Ko a hukumance ya kuke kallon wannan?
Alhamdulillah, ita kamar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf tana iyaka ƙoƙarinta wajen sauƙaƙa wa manoma. Kamar yanzu abin da na gaya maka, ta ba wa manoma ƙarƙashin wannan project na NADA KSADP, ta ba wa manoma taki kyauta, maganin feshi, maganin ciyawa da iri ingantacce. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da gwamnati take yi domin ta sauƙaƙa wa manoma game da wannan tsadar kayan noma, domin tsadar ba kawai ta taki ba ce. A shi kansa maganin feshi na ciyawa, maganin feshi na ƙwari duk yana tsada. Saboda haka gwamnati tana yin iyaka ƙoƙarinta yadda za ta sauƙaƙa wa manoma su samu sauƙi na waɗannan al'amura insha Allah.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe mai fatan ka ga manoman Najeriya ko na
To fata na ga manoma a yi haƙuri da in Allah ya yarda komai mai wucewa ne. Shi kansa kamar takin za ka ga ai ya fara karyowa, domin a baya farkon damuna za ka ga yuriya nawa ake sayansa, wajen 60,000 ake sayansa, amma yanzu za ka ga 43,000 ne, 44,000. To alhamdulillah, a hankali a hankali in Allah ya yarda muna fata abubuwa za su yi sauƙi. Kuma gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta yadda za ta sauƙaƙa wa manoma da dabarun noma da taki da sauran chemicals inda za su samu sauƙin yin noma insha Allah.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
Ba shakka ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, Da, Man Diesel, Mercedes Benz tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tattarin Oil wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.